Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yakubu, producer mai kamfanin Gwammaja Entertainment.
To ga shi ana ta cece-kuce tun daga kafofin yaɗa labarai na zamani na kowane ɓarayi akan cewa jaruma Hadiza Gabon bata saka hoton jarumi Adam A. Zango ba a studiyon ta inda take gabatar da shirye-shiryenta. Ya ka ga yadda mutane suke ɗaukar ku da ƙimar ku yadda take yanzu a gurin masu bibiyar ku?
To gaskiya ka gane, farko ni dai ina ganin uwa abin da aka yi akasi ne kamar yadda suke faɗa su cewa sun yi abin ne sun fara saka a na farko suka fara sa su Ali Nuhu, amma abin da za a na gaba za su sa su Adamu Zango, su Yakubu Muhammad, su Falalu Ɗorayi. Da na ji na ga daman bidiyon da na yi na ga ya ƙara trending saboda ni kuma na yi shi da kyakkyawan manufa na yi shi. Cikin su ba mu gaskiya ce na ɗauki wani ɓangare ko na kushe wani ɓangare ba. Sakamakon dai abokanan aiki ne duk tare ake da su baki ɗaya. Adamu abokin aiki ne, ɗan uwa, ita ma Hadiza ƙanwata ce, aboki aiki ce, ‘yar uwa ce. To kaga abin da a ce idan ana faɗa misali ana faɗa da babanka da babarka, a ciki wa zaka mora baya? Duk da iyayen na ba ne, ƴan uwana ne, ƙannena ne da yayyena. To kaga ba za ka ce za ka goyi bayan babanka ba ko babarka, sai dai ka tsaya a tsaka-tsaki kana ƙoƙarin ya za a samu daidaito.
To amma abin da za a duba wannan, ka daɗe kana producing ɗin fim fiye da shekara 30, duk wanda ya san Gwammaja Entertainment.
Yawwa.
To sai ya kasance cewa abin da bai kai ya kawo ba a iya cewa hoto ne. Sai ga shi duniya ta ɗauka. Kana ganin wane haɗin kai ya kamata ku ba kanku ku jarumai da kuma haɗin kan da zai kawo ma masana'antar cigaba, tun da ga shi har yanzu ya nuna ana son ku?
To ai taurari ne guda biyu suka zo. Yanzu ka ga misali girma irin na Adam Zango duniya, irin na Hadiza Gabon. Ka san ƙarfin sa da nasu su guda biyu ɗin nan haka. To kaga irin wannan abin yanzu sai dacewa girman nasu ya zo nuna duniya cewa lallai su manya ne. Faɗa ne na manya. To kaga irin wannan abin kamata a zo a ba Kannywood ɗin gudunmawar da ya dace a zo abin da za a samu nasara mai kyau a ciki. Yauwa, ba a so irin ƙananan maganganu ko wani abu kuma, amma har yanzu daga cikin su an kasa samun a ce ko ina jin haushin wannan ko kowanne a ciki ya ƙi nuna cewa yana jin haushin. Akwai alaƙa mai kyau, haka suke ta nunawa.
To amma wani abu da ake gani kamar husumar nan irin in ta taso wadda ake ganin ba komai ba ne ta zama wani abu, yana tasowa daga ma'aikatan da ake sakawa aiki. Kana ganin wannan abun da su ma'aikatan suke yi da ake zargin su ya dace, ba sa yin abin da ya dace gurin nuna a samu daidaito?
Wane ma'aikata kenan a ciki?
Irin kamar crew haka, ƙila a iya cewa a'a shi babban jarumin bai sani ba, kamar yadda aka fito kamar wasu na zargin cewa ita ma bata sani ba, kawai abin da yara suka ce a yi shi ake yi. Kana ganin ba su suka haɗa wannan husumar ba?
Eh to wallahi shi dai Sandi ɗan uwa abokin aiki na yana cewa ita Hadiza ma bata san ya aka yi abin ba, amma sai a next batch za su yi su. Sai next time za su zo su yi Falalu Ɗorayi ga Asnanic shi ma da shi ake aikin shi, daraktan aikin da na kai musu ziyara ranar na gani. To a sa na Asnanic ɗin ba a ciki. Ba a sa na mai girma AS ba da sauran, suka ce sai a nan gaba za su zo su yi. To kaga wannan uzuri ne mai ƙarfi wanda ya dace su ma a tsaya a dubi can ɓangaren nasu. In mun dubi ɓangaren Adamu sai mu dubi ɓangaren ita ma Hadiza, sai mu ga yaya za mu yi shari'a abin. Amma duk da haka muna so dai a sa mana Adamun dai. Domin Adamu ko ai ya cancanta, ya isa lamba biyu ne ko tunda ga sarki a sa prince. Dole sai an haɗa guda biyun nan, a haɗa sarki da prince. Da shi mai girma AS shi ma yana cikin su. Ga Sani Danja tunda an sa Yakubu Muhammad sai iya haƙura Sani. Ko shi ma mu ce abin ya farin jini ne, to ai abin inda haka ne.
To amma ya ka ga ƙarfin yadda masoya ke son ku gabaki ɗaya da wannan abun ya taso? Saɓanin da sanda ba a social media, in ana fim sai dai a ce an sayar, ba a san wa ya saya ba, ba a san ina aka kai shi ba.
To ai yanzu harka ta koma harkar platform, ya koma baki ɗaya fim yanzu ya koma an ƙara samun ci gaba, an zama duniya tana tafin hannunka. Za ka yi fim ne, kai ne producer, kai ne executive, sannan kuma YouTube ɗinka na hannunka, Facebook ɗinka yana kama kuɗi, da sinima ce matsalar ba mu da sinima, amma mun yi magana da mai girman Ali Nuhu kwanaki ya ce ana ƙoƙarin a kawo ci gaban harkar sinima. So da ce matsayin labai matsayi irin naka a Kano, amma ba mu ji wani motsi naka ba, sai ya ce in Allah dai na ƙoƙari yake ofis ɗinsa ya fara aika wannan gudunmuwa ta sinima. Dan duk duniya sinima take kawo kuɗi, amma kuma mu yanzu mun dogara da YouTube da Facebook da waɗannan gidajen TV, kuma su ma ba wani kuɗi ake samu a gidajen TV ba gaskiya sosai yanzu.
To wani abu da ake magana, a iya cewa kenan maganar da wasu jarumai ko wasu masu masana'antar suna kuka da shugabanci. A iya cewa da wannan dambarwar ta taso ba a ji wata ƙungiya da take shugabancin harkar fim ba ta fito ta yi magana. A iya cewa shugabanci yana da rauni?
Ai shugabancin har yanzu ba su tabbatar cewa akwai ma rigimar ba a ciki. Kai, Adamu ya ce maka yana faɗa da Hadiza, ko ita Hadiza ta ce tana faɗa da Adamu? Eh, akwai wanda ya faɗa a cikin sai yana faɗa da wani?
Eh, a iya cewa lokacin da ai gobara za ta taso ba sai ta ƙone ba ya kamata a zuba ruwa ba. A iya cewa irin shugabanci a fito a ce eh, wannan maganar gada a yi kaza, ko kai wane gyara ko ke wance gyara.
Sai dai ka ce dai in bincika maka, zan bincika shugabannin in jin Allah ne ma zan ƙoƙari kar in yanke musu hanzari, amma zan ƙoƙari in Allah da in bibiyi elders din in ji ya abin yake ciki. Amma dai har yanzu mu yanzu babu da tabbacin cewa suna ma faɗa. Tunda shi shikiru din nata, wato Muhammad Sani Kandi, ya ce a'a, bata ma sani ba, ta gani ne an yi, amma sai aka ce a bar shi a next time za a sake abin, sai a zo a ɗora shi. Yauwa, to haka kenan ita bis kenan, ita ma ba ta yi ba, sai dai da an sani a ƙaƙaba shi a jiki shi ma kar a buɗe wannan abin. Haka nake faɗa ne a lokacin, ce da an sani a ƙaƙaba shi a jiki shi ma a ga ga sarki ga prince.
To amma shi ma jarumin Adam A. Zango ya fito ya yi magana, ya ce babu abin da ya haɗa su da ita. Abu ne wanda yake tunanin cewa da ita ma ta san zai kai haka da ba za ta yi shi ba. Ya ka kalli kalaman nashi?
Wallahi gaskiya ne, dan ni ma ina ganin uwa Adamu da Hadiza fa sai Allah fa. Ni yanzu misali ba ma Adamu misali, saboda in na san zuciyar Adamu mutum ne mutumin kirki. Adamu fa yana da fushi amma ba shi da gaba ko riƙo. A da a shekarun da suka wuce, in ya ji wannan hira zai sani. Duk wanda ya faɗa da Adamu, ni da Timba Gwaska muke fitowa mu zo mu cin mutunci, mu zo mu waye, amma sai ƙarshe ya ji ya rungumi wannan ko ya rungumi ya ce salamu alaikum dan uwana ne ko waye ɗina. Faɗan da shi fa ya manta ma ya faɗan da shi. Kuma ta faman gaba da kunci da jin haushin an taɓa Adamu, an taɓa Adamu. Mu ne masu fushi ɗin sosai, amma shi zuciyar tasa akwai salama, sanyi, akwai mu'amala. To suka dawo muka koma mu muna ɗan kwaikwayo da irin halayensa, wato mu koyi haƙuri, sai dai mu tsaya kuma a tsakiya a gefe gefe haka. Amma kana jin haushin abin da taɓa masoyinka, baka jin daɗin wannan abin. Tunda Adamu mun daɗe da Adamu, kusan shekara 20 muke tare da shi, kuma jarumi ne a kamfani na yin fina-finai da yawa irin su Mai Tashi, Matasa da sauransu. Kuma akwai kyakkyawar alaƙa da ƙauna tsakanin da Adamu sosai. Akwai ba da shawarwari haka, duk abin da muka yi nakan kira shi a waya ko a WhatsApp ko a Instagram direct, mu shawarwarin mu mu kashe mu rufe, kuma lafiya ƙalau da Adamu, ba matsala.
To, producer, bari mu ƙarƙare, sai aka ga ka fito kana ma wani yaro wato martani, a iya cewa yake cewa ko ma Gwammaja ko mene ne, ya abun ya kaya, ya fito ya ba da haƙuri ko dai fushi ne lokacin kai ma ka yi?
Yan jarida, yan jarida, gidan jarida sama da gida 30 suke magana Sadiq Sale. To a yanzu misali irin wanda ya shekara kusan 30 a Kannywood, kuma na tsaya ina ja in ja da ɗana ko in ce jika na a Kannywood, ai ni sai dai in tsaya in shiga Sadiq Sale duk abin da yake faruwa. Wallahi ya kira ni har sau biyu ko muna waya da shi sosai. An samu daidaito, ya ce sartsewa harshe ce ta sa shi ya ce kamar wani Gwammaja, something Gwammaja, wani ne Gwammaja. To ni ɗin misali ai ban fi ƙarfin a ce min wani ba ne, amma sai dai ni duba na gani bai cancanta a ce ni a wurinsa ya ce wani ba. Gara ya ce Gwammaja ɗin kawai, Yakubu Gwammaja is okay, ban ce a ce daddy ko a ce oga ko a waye ba. Saboda man ƙala ana fasahuwa. Yauwa, kuskure ne, amma kuma ya gaya min kuskuren da yi, kuma wallahi na yafe masa, kuma ni fans ɗinsa ne. Dan nuna duniya cewa na yafe masa ɗin ma na zo na yi bidiyo mai kyau na ce a daina zagin sa da yan jaridu suka ta buga abubuwan ana da damu ana ganin butulci, na ce na tsara. Dan me kuma suna kuma goya da suna ce ina masa baƙin ciki, na ce ya za ni fa ba mawaƙi ba ne ba, ni producer ne, kuma wannan yaro sabo ne kan harkar nan haka ni kuma ni ba ma jarumi ba ne ma misali. Ina ɗan acting ɗin kaɗan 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 in gudu. Ina da kayan aiki baki ɗaya ina ba da su haya tun daga kyamarori, fitilu, sound. To kaga ai ba irin position aikin mu ɗaya da shi, amma kuma akwai alaƙa tunda ɗan fim ne ɗan uwana kuma ɗana ne a harkar. Kaga mutum ba zai faɗa da ɗansa ko ba gaskiya ba, in wani zai taɓa shi ma ni zan fito in zo in tsaya tsayin daka. Sadiq Sale bani da wani matsala da shi, a ranar muka shirya. Da na kira shi da ya ɗaga wayan ma Da ba zan yi bidiyon ba don ba ɗabi'a ta bace idan na faɗa da mutum mu zo in bidiyo da shi. To ƙin ɗaga da ita kamar yana sane ya faɗa, ni kuma ina jin nauyin manyan mutane na suna ta turo min bidiyo, wani ya ce wanne ka yi, mawaƙin nan ya ce wanne ka yi, na ce a'a a'a, tsaya in kira shi in ji, to bai ɗaga ba. Amma yanzu an samu daidaito mai kyau gaskiya, alhamdulillah muna tare da shi.
To Malam Producer, muna godiya.
Na'am, to na gode yallaɓai, Allah ya bar zumunci.